Ba, wannan ba shine sakamako na ba, Ilham.
Akwai wani abin da ka muni da zaka buƙaci sakamako daga gare ni?
Ilham, wai ya kike faɗan maganganu kamar yau Allah ya fara haɗa fuskokinmu da ni da ke?
Ya kake so na yi? Durkusawa kake so na yi na gaishe ka?
Ilham, kar ki bari fushi yake tasiri a zuciyarki har harcen ke dinga furta kalamai kakkausa a kaina.
Ba wani musayar fushin da nake a kanka.
Ilham, in ma wani ne miki laifi, ni bai kamata ki yi transfer of aggressions a kaina ba.
Ka faɗi duk abin da ke cikin ranka, amma kar ka sawaita domin ina sauri.
Ina ga ai ko da a ce yau ne muka fara haɗuwa, ya kamata ki bani muhimmanci mu nemi guri mu zauna, saboda maganan da zan yi da ke sirri ne, yana buƙatan daga ni sai ke.
Idan ya kasance ban da lokacin kafa, kamar yadda na faɗa maka.
Gaskiya ban san lokacin da kika tsami zuciyata daga cikin zuciyarki ba, Ilham. A baya ko da a cikin kasuwa ne na ce zan yi magana da ke, za ki bani lokaci.
Ba a gajiya da masoyi, matuƙar ba mai nuna isa a soyayya ba ne.
Ilham, ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Idan so na nufin samu ne, ka samu. Duk abin da kake so daga wanda zuciyarka ta kamu da sansa. Idan ka wani na nufin tausayawa ne, ka samu nutsuwa da wanda ya ƙi son ka. Amma ba wanda zai dinga nuna maka isa ba, har ya cutar da kai.
Madubi a cikinsa ake iya gano matsayi, shi mafarki a cikinsa ake iya samun wahayi. In aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana, shi yake sa har a yi canjin ra'ayi. Makanta inda aso ne sai.
Anya lamban Bashir ka bani kuwa?
A'a, nan ba ta na baki.
Ka yi haƙuri, raina ne a ɓace.
To dan ranki a ɓace yake, ni ma sai ki zo ki ɓata mun nawa ran? Wai me yasa kike son gallaza zuciyarki da san wanda baya son ki? Ko baki ji abin da Hausa suka ce ba ne, san maso wani ƙoshin wahala.
Idan har zan samu soyayya wacce nake so a rayuwata, na yadda na ƙoshi da wahala.
Kin kusan me kike faɗa kuwa?
Idan zaka ba da shaida a kaina, ai dai ka san ni ba zautacciya ba ce.
Gaskiya ba zan iya ba da wannan shaidar ba a yanzu. Domin ina tunanin soyayyar ɗan lukuti ta taɓa miki ƙwaƙwalwa.
A'a, dakata, kar ka kushe shi a gabana.
This is my second nature. Idan za ki iya haƙuri da ni a haka, zan haɗa ki da Bash. Idan ba za ki iya ba kuma, ki je ki gwada da kanki.
Wannan ba hali ba ne mai kyau, kushe halittan Allah.
Ina da tabbacin in ba da ruwan daloli da kika gani a hannunsa ba, abin da nake faɗa ke ma shi za ki faɗa.
To ka yi haƙuri.
Kin kasa yin haƙuri har ki jure yin haƙuri, har ki hau turbar da za ta kai ki ga Bash. To ina ga kuma za ki jure yin haƙuri ga wadda tamkar naman raƙumi yake.
Ban gane wannan Hausar ba.
Lokacin da Bash ya baki haɗin kai ku yi soyayya, lokacin ne za ki gane abin da nake faɗa miki.
Ya kake tafiya kuma?
Kina da namba ta, idan buƙatar yin magana ya tashi za ki iya kira.
Na gode.
Ai kuma ba mu taɓa irin wannan maganar da ita ba.
Allah sarki. Ai ni dama ina ganin ki da ita, na yi zaton dukan kwanya ɗaya ne.
To ai ni ban ma taɓa sani ba sai yau.
Yawwa Hindu, bari miki wani tambaya mana.
Ilham, ni fa bana son irin yawan gulmace-gulmacen nan fa.
Aba Hindu, ai ba gulma bace wannan.
To ina jin ki.
Amma fa gaskiya ina so ki gaya min gaskiyar lamarin da zan miki tambaya.
A'a. Ilham, ki tambayar ki mana.
To shikenan. Yauwa, wani gaye ne yana yawan kwalliya wai shi Elboy. Daga department ɗinku yake. Kin san kowane irin course yake karanta?
To, ke kuma me haɗa ki da Elboy?
Ke dai amsa min magana tambaya na.
To, ai gani na kin fi ajinsa.
Ba wannan magana muke ba. Ke dai kawai amsa min tambaya na.
Yana Department of Business Management.
Akwai wata ce wanda yake yawan zama da ita, amma ita Kirista ne.
Ok, Blessing kike faɗi. To ai budurwarsa ce.
Blessing.
Yauwa, kin ga ta can ma.
Ita ce Blessing. Ita kuma me ya haɗa ta da Elboy?
Gaskiya zaki bani mamaki Ilham. Da girmanki da mutuncinki, yaushe zaki siya kula mutane irin su Elboy? Ke da duk makarantar nan ba shi ya nuna ke yake so.
To gaskiya ke abin da kika ɗauka sanadin kulla soyayya? Gaskiya ni ba shi ba ne a gabana. Da kuɗi da wasu waye duk ba su ba ne a gabana. Kin gani ma bari in je in same ta.
Gaskiya ki haƙuri, abin da kike nema ba za ki samu ba.
Ina ma ki haƙuri, ki saurare ni tukunna.
Ai labarin gizo ba ta wuce na ƙoƙi, kuma saƙon zuciya na zuciya ne.
Kina nufin kin tsani Elboy kamar yadda ni ma na tsane shi?
Ai ba wannan rana.
Da so tsamu ne, da na roƙe ki, ki bani labarin halakarki da Elboy.
Duk abin da ka tsane shi, in ka ji labarin shi, dole ka damu, dole ka shiga wani yanayi. Kuma ni gaskiya ba zan so ki samu rauni a cikin zuciyarki ba.
Madubi na, madubi na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wai haƙuri fa, ko sirri kuke yi?
A ba wani sirrin da muke yi. Ina fata ba wurina kika zo ba.
A'a, ina da magana ne da Ilham.
Fine, dama kin ga tafiya ma zan yi.
Okay.
Sunana Zaliha Ibrahim Dinawa, ni ɗaliba ce a wannan makarantar.
Jump to conclusion, na san wa'annan.
Ina ma ina da kalmar da zan sa ki fahimce ni, ki gane haƙiƙanin abin da ke cikin zuciyata.
Ko za ki bari sai kin shirya ki dawo.
Ina ma a ce so samu ne, da na roƙe ki, ki sadaukar min da abin da kika fi so a rayuwarki.
Ban taɓa jin sunanki a jerin sunayen mawaka ba, balle in yi zato kin zo da wani sabon baiti. Da ma za ki faɗa abin da ya kawo ki, ki daina sumbatu.
Eh to, za ki ji kamar sambatu nake yi, amma a zahirin gaskiya, na zo nema wa rayuwata mafita ne.
Allah sarki. Gashi kuma baki yi kalar Allah ba mu samu ba.
Really? Amma zuciyata makahuwa ce kuma gurguwa, wacce ke kaɗai za ki iya nuna mata hanya.
To fa, Allah ya sa zan iya.
Za ki iya mana.
To ina jinki.
Ina so ne ki kama linzamin zuciyata ki miƙa wa Bash. Ina son Bash fiye da komai a rayuwata.
Madubi na, madubi na.
Wannan shine irin yanayin da ya dace da ke ki kasance a koda yaushe.
Da zan yi nasarar kasancewa a irin wannan yanayin, da rayuwata tana cike da alfarma.
Haba Ilham, kar ki kaskantar da kanki mana. Wannan ai ba komai ba ne a ababen more rayuwa.
Ai babu wata more rayuwa da ya wuce ka isar da wanda ke son ka. Idan har hakan ta samu, za ka samu cikakken natsuwar zuciya.
A'a, a baya kina ƙaulanin samun soyayya a gare ni ne?
Kai ka san zuciyata ta jima da karyewa. Sakamakon saɓanin zuciyar da na samu da masoyina a baya.
Dama haka rayuwa take, sai kuma gashi Allah ya kawo miki madadinsa, ko ma in ce wanda ya fi shi.
Ana so muna wannan maganar. Domin idan ciwon zuciyata ta kame, ba na ji zan iya mallakar hawayena. Saboda zuciyata baƙuwar zuciya ce a soyayya. Da shi ta saba, amma ya bar ta bai yi tunani ba.
Ilham, sorry, ki gafarce ni. Bani da burin sanadin zubar hawayenki. Kuma ki kaddara kin haɗu da mugu ne wanda bai san so ba yake so ya kasara rayuwarki.
A duk lokacin da na tuno shi, zuciyana tana tsanan kowane ɗa namiji. Nakan gigice na ruɗe.
Lalle kuwa da ni ɗan ta'adda ne, da ransa ya zamo fansar ƙwallon da yake zuba daga idonki. Amma duk da haka wallahi ba zan bar shi ba.
Madubi na, madubi na.
Ko kusa ba rikici na zo haɗawa a makarantar nan ba. Kuma wannan abun da ya shafe ni ne bai shafe ka ba.
In dai na isa da ke a soyayya, lalle kuwa dole damuwarki ta zamo damuwata. Me yasa kike son nesanta ni daga ɗauka miki fansa akan wanda ya cuce ki?
Ina gudun kar isar so ta sa ka ka aikata abin da zai zama mana izina a rayuwa.
To na ji, shikenan shikenan, yanzu kawai ki yi haƙuri. Ke dai yanzu mu ci abinci mu koma lecture Benu. Hello Ilham.
Eh, ina jin ka.
Wai me ke faruwa ne? Sama da minti 10 ina tsaye ana ta ƙoƙarin shiga exams amma ke ban ganki ba.
Eh mana, na sani. Domin gaskiya bani da idea kan exams ɗin, kuma ina da matsala da lecturer saboda gaskiya ban yi CA sa ba.
Yanzu Ilham, kin san da wannan problem ɗin amma shine baki sanar da ni ba tuntuni?
To me yasa zan gaya maka? Idan na gaya maka ma ya za mu yi?
Okay, calm down. Yanzu kina ina?
Gani na HB3.
Gaskiya kin yi nisa da yawa, amma yanzu abun da za a yi kawai I will tell the supervisor I have carry over in the course. Kawai zan gaya masa ina da carry over na zo rubutawa ne.
To kai kana gani hakan ba matsala ba ne? To idan ma aka yarda, da wani ID card za ka yi amfani?
No, I will use my exam card tunda I same department ne.
Amma ka sani idan ta je ta dawo ni da kai duk za mu shiga cikin matsala?
Please, kar ki damu. Nothing is impossible in Nigeria. Kawai yanzu abun da za a yi, just text me your UG number and everything.
Ok, to yanzu amma zan iya zuwa exam hall ɗin ko kuma in fasa kar na zo?
No, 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 ba sai kin zo ba. Ai idan kin zo za ki tona mana asiri a gane me yake faruwa. Kawai ba sai kin zo ba.
Madubi na, madubi na, ah, madubi na.
Bashir! Bashir wai!
Gaskiya kai jan wuya ne, Bashir.
Mutumi na, me ka gani?
Wai ma tukunna me ka ba malamin nan a matsayin exam card ne?
To kai kake da tambayarsa ko ni nake da tambayarsa? Ni kam wallahi har jikina ya mutu, na ma zaci za a kore shi wallahi.
Ha, ai a ƙasan nan ba a kama ɓarawo.
Okay, it is an assignment to you guys. Zan zo zan nuna muku yadda ake.
Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki.
Kai, amma ka san sanadin exams ɗin da ka rubuta min GP na ya hau kuwa?
A baki akan course guda ɗaya?
But amma ka san how many credit unit ne course ɗin kuwa?
To ya wuce two lot ne?
A'a wallahi, 3 ne fa.
Three. Kuma dama ki 3 credit unit shine kika tsaya kina wasa da shi tuntuni.
To ya zan yi? Bayan na san ko na shiga ma sai dai in ji kunya an ga na kasa rubuta komai.
Wani grade suka baki?
A fa na samu.
Wow.
Amma gaskiya na yi mamaki saboda bani da CE, amma duk da haka ma A na samu a course ɗin.
Kawai na dan samu malamin ne kawai na ce ya taimake ki.
Ha to shi yasa mana, don gaskiya na ga CGPA na ya karu ya haura 3.08, amma me halakar ka da shi?
Ba wata alaka, kawai cewa ne idan taimaka miki.
Kai.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Jije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Da mutane da yawa sun yi arziki, wasu kuma da sun mutu. Haka mafarki ba gaskiya ba ne, ina ga wannan abin kawai mafarki ne, ba gaskiya ba ne, ba zai faru ba.
Abin da isa baki fahimci abin da na faɗa ba ko baki gasgata shi ba, saboda ke jahila ce, baki san karatu ba, baki san abin da karatu yake magana a kansa ba. Mafarki, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi magana akan mafarki, ya gaya mana menene ar-ru'yatu salihatu, ya gaya mana Menene mafarki wacce take ta shaidani. Ya gaya mana abin da za mu yi idan mun yi mafarki irin na shaidan. Ya gaya mana irin kalmomin da za mu yi. Ya kuma ja mana kunne idan mun ga wannan abin a cikin mafarki kada mu kissanta wanda aka yi da shi, domin wanda aka yi da shi in dai an gaya masa wannan abin to sai ya same shi. Shine abin da na dogara da shi. Na gaya miki abin da na faɗa sai ya same ki. Amma abin da zai sa abin da na gaya miki ba zai same ki ba, wallahi sai kin koma fadar Ubangiji da tuba da kuka da tuba saboda abin da kike aikata wa mahaifinki. Ni mahaifinki turba ce taki wacce zaki taka ki shiga cikin aljannaki. In har Ubangiji ya fushi da ke yawa yake akan wannan abin da ya faru, wallahi baki da sular tafiya lahira sai abin da ke gani a wannan mafarkin shine sularki a banza za a kashe.
Shi ne a matakin farko mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar maki.
Na tabbatar za ka yi mamakin abin da saka ganin na zo wajenka. To abin da ya Kano wajenka shine zuwa ne ka gaya mu in ji daga bakinka. Shin wani dalili ne ka dogara da shi wanda isa haka yunkurin za ka kashe yata?
A malam, dama babban dalilin da ya sa shi ne na ga kullum kana cikin baƙin ciki, kana cikin damuwa. Na ga cewar wannan yarinyar za ta kai ka ga halaka. Ni kuma sai na ga cewar amfanin da kake mana a cikin al'umma ya fi amfanin da take mana. Shi yasa na ga kawai gwara in kashe ta.
Ka kuskure. Dalili na farko, tunda Ubangiji na ya halicce ni ya rubuta min dukkanin irin ƙaddarar da za ta same ni, ni da kaina ko wata halitta, babu wanda yake da ikon ya ɗauke baƙi ɗaya da Allah Ubangiji ya rubuta akan cewa zai same ni. Na amince da wannan. Na ɗauke musiba da tashin hankali da jarraba irin wacce ‘yata take mu. Ba don komai ba, saboda Ubangiji yana iya jarrabar bawansa da dukkanin irin nau'in abin da ya ga dama ya jarrabe shi da shi. Wani idan an tashi jarrabarsa da matarsa da yake aure za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa da uwar da ta haife shi za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa da abokinsa ko maƙocinsa za a jarrabe shi. To ni irin tawa jarraba kenan. Shi yasa na haƙura. Na kuma tabbata har ga Allah tun da na jure wa masifar Ubangiji ba zan rasa lada ba. Hasali ma dai idan Allah ya tabbatar da ni akan haka, aljanna ce makomata. Sannan kuskuren ka na biyu, idan ka kashe ‘yata saboda waccan manufar ta cewa amfani na a wajen mutane ya fi amfaninta, to haƙƙin kisa ba. Abin da ka karanta wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya tamkar ya kashe ran duniya ne ga baki ɗaya. Wannan zunubin ina za ka kai shi? Ina roƙonka da ka yi ƙoƙari ka janye wannan manufa taka. Idan ka zuba sarauta Allah ido, za ka ga yadda Allah zai yi mu.
Malam, a yi haƙuri.
A komai wallahi. A komai. Bari in koma.
Ya
Na gan ku a tsaye da kai da malam kun yi jingun jingun.
Ina lokacin da na gaya maka cewar akwai shirye-shiryen da nake akan matsiya ce yarinyar nan.
Yar gidan malam kenan.
Ƙwarai kuwa. To a lokacin ina shirin kashe matsiya ce yarinyar nan ne a gidan malam.
Gidan malam?
Ƙwarai kuwa. To na yi yunƙurin aikata hakan, amma ban samu nasara ba.
Na sha gaya maka, malam fa na daban ne a cikin al'umma.
Ƙwarai kuwa.
Kai, ni ina ji a cikin raina malam waliyin Allah ne. Don haka duk sanda ka nufi malam da alkhairi, to Allah sai ya sanar da shi. Haka kuma in ka nufe shi da sharri, haka abin zai kasance. Don haka ya kamata ka gane haka, Habibu. Don haka idan ka nufe shi da alkhairi, wallahi ka ji na rantse a sanar da shi. Haka kazalika idan ka nufi malam da sharri, abin da zai faru kenan.
Karima.
Umma.
Ina jin ki.
Umma.
Na'am, Karima.
Kashen mijinki na kawo miki. Ya takura min Umma, ya takura min, na ce miki ki mai kashe, ki mai kashe, ya fita a harkata, ya fita a harkata. Kin ki ki mai kashen nan, ya takura min, ya saka min ido Umma haba. Mun tattara kayana zan yi in bar miki gidan tunda kin zaɓi mijinki a kaina.
Ki je gidan uban wa? Wai shi malam me yasa ya cika taurin kunne ne? Na rantse da Allah kullun ka shedi nake mishi, ka fita hanyar Karima, ka daina shiga sabgar Karima. Amma malam baya ji.
Bai ji ba.
To zan ƙara ja masa kunne, amma Karima in kika tafi ana asiri na ato. Yaushe za a yi wannan aika aika ba da ni ba? In Allah ya yarda malam ya zo gidan nan yau zai haɗu da ni. Zan gaya masa idan ya ƙara shiga sabgarki sai ransa ya ɓaci.
Allah Umma.
A gaban ki yau za a yi komai.
Allah Umma.
Ai ba inda zaki, yaushe zan bari ki tafi? Asiri na itonu. Ke kadai fa nake da ita wacce zan gani in ji sanyi a cikin gidan nan. Kuma in kika tafi ni ina na sa gaba saboda Allah.
Ni dama na san zaki ɗauka min mataki Umma.
Malam zai zo ya same ni a gidan nan yau ko ni ko shi. Ko ya fita daga sabgarki ko kuma ransa ya ɓaci.
Kai Umma har kin sa na ji daɗi. Shi yasa nake son ki Umma.
Allah ku ai karki da kwantar da hankalinki, malam ba zai ƙara shiga kwaramin ki ba.
To na gode.
Haba Karima, ka ake zan bar ki ki tafi ina za ki wa nake da shi? Ke kadai ba nake da ita.
Mafi akasarin samarin wannan zamanin ba sa soyayya ta gaskiya.
Sonsa ya shiga cikin raina da ba zan iya ƙetare wa umarninsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Husna, ya kamata in fito miki mutum sak, in gaya miki abin da kika kasa ganewa. Na faɗa, na kuma na faɗa, na ajiye ki, na gaya miki, na zub da hawaye. Ya fi sau a ƙirga, kin kasa gane inda na dosa. Wannan yaron ba son ki yake yi ba, wallahi yaudarar ki yake yi, kin kasa gane yana yaudarar ki. Ni da shi na kira shi mun zauna ba ɗaya ba ba biyu ba, na masa magana a kanki. Ya ce shi ba auren ki zai yi ba. Tun da ya faɗi haka ki haƙura, ki kawo wani mijin ki aura, a wuce wajen ya fi sauƙi. Na tura ki gurin ƙawata saboda irin wannan matsalolin da kika fara kawo min shi ya faru da ita har aka je aka ɗauko da na sani a rayuwarta, muka zo muka shiga tashin hankali. Shi ke so ki ɗauko min ki sani a damuwa? Na faɗa na kuma ya kike so in yi da raina? Dan Allah, dan Annabi Husna, na roƙe ki. Ki bi abin da nake gaya miki, wallahi za ki gama da duniya lafiya. Uwa fa aka ce, kin san girmanta. Ki fita harkan yaron nan, ki nemi wani mijinki aura, ni ma in samu natsuwa. So kike sai kin sa min hawan jini sannan hankalinki zai kwanta.
Ai ko Umma sai dai in yi da na sani don gaskiya ni ina son sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ki da na sani. Watan gara ki faranta masa da ni ki bakanta min shine burinki da farin cikinki. Wasu na son kike ki kashe ni. Allah ka gani na faɗa, na kuma na faɗa, Allah ka kawo min ɗauki. In wani abu yaron na ya miki Ubangiji Allah, Allah ka mun maganin wannan yaro.
Matakin farko mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar maki. Fahimta fuska an so ko
Eh, ni ne nake yin magana. Ni ne nake magana. Yanzu Habiba, abin da kika yi daidai kenan? Yanzu Habiba, abin da kika yi daidai kenan? Yaushe daga cewa kawai ki je ki gaishe da ƴan uwana, ki gaishe da ƴan uwanki dan ki sadar da zumunci da yake tsakaninmu da su, amma sai ki je kawai ki share gindi ki zauna. To duk abin da kike yi ko me kike yi, na ga miki ba zan saurari komai a wajen ki ba. Kawai abin da nace, duk abin da kike yi ki bari ki taho, domin akwai gobara tana nan tana huro a cikin gidan nan, kuma babu mai maganin kashi ta in baki ba. Ba na buƙatar yi wani zance na yi.
Lafiya kake tsaye baka je ka kwanta ba malam cikin tsohon daren nan? Kuma na ga ba sallar ma kake ba.
Ba kamata yake tambaye ni lafiya nake ko ba lafiya nake ba. Domin ni ne na san ina jin lafiya a jikina ko nake jin rashin lafiya a cikin jikina.
Haka ne.
Bacci ya ƙaura ya bar idona a cikin wannan gidan. Tun zamanin da kika haifi yarinyar nan. Inda zan kwanta in ga rana sir, haka zan tashi daga inda na kwanta in ga dare sir. Ban yi bacci ba saboda tashin hankali, saboda mafarke-mafarken mugwaye da nake yi. Wajibinki ne ki amsa min tambayar nan da zan yi miki yanzu, kuma ki tabbatar duk abin da za ki gaya min gaskiya za ki gaya min. A cikin zuciyata ina jin wani motsi, ina jin wani raɗaɗi kan cewa auren nan namu da muka yi ni da ke babu ko shakka akwai datta a cikinsa.
Haba malam, wataƙila dai shaiɗan ne yake maka wasu wasi a cikin zuciyarka.
Da Allah da katakin jiko, Allah ki saurare ni. Ban fi ƙarfin shedan ba, ban ce na fi ƙarfin zuciyata ba, amma jini na ya zama na azkaru, ambatan Allah da ambatan manzon Allah. Karatun Qur'ani a baki na rahu ko ta wani lokaci a cikin ambatan Allah ne. Dan haka shedan ya shiga min kaka gida a cikin zuciyata babu shi. Saboda haka ki gaya min dattin da kika shigo min da shi cikin gidana. Babu yadda za a yi, babu yadda za a yi a ce wannan ya ko wannan ɗa jininka ne ko jininka ce, kai ka haife ta, ta dinga shiryar da irin waɗannan abubuwan a kanka. Wannan ba za ta yi ba, ba jini ba ne wannan. Akwai magana wallahi. Wajibi kuma yanzu sai kin fito fili kin gaya mu.
To na ji malam, yanzu ka yi haƙuri ka je ka kwanta, da safe sai mu tattauna.
Abu ɗaya da zai sa in je in kwanta, saboda na imanin yanzu maƙota suna jin abin da muke yi ni da ke, amma ina je na kwanta ma baccin bai wazi.
To shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dukkan alamu malam ya fahimci abin da ake ciki. Kuma dole ne in tsaya hakika in masa bayani na tsakani da Allah.
Wani abu ne yasa da kira kika zo don kika zauna, gaskiya abin da kike ba kya kyautawa. A ce mahaifinka ba za ka tauna magana da za ka gaya mishi ba? Kowace magana ta fito a bakin ki sai ki rinka gaya masa, sai ka ce goyon goro. Haba Karima.
Kawai dai Umma, ke dai wallahi kina goyon bayan baba ne kawai, ke ba kya taɓa ganin laifinsa Umma, ni na fahimci ma wallahi ba so na kike yi ba yanzu.
Kin ga.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.